Kimanin mutane miliyan 3 ne ke fama da jarabar shan miyagun ƙwayoyi a yankin Arewa maso Yamma, a cewar Hukumar Hana Sha da Fataucin Miyagun Ƙwayoyi a Najeriya. Shugaban hukumar NDLEA Mohammed Buba Marwa ya ambato binciken da Hukumar Majalisar Ɗinkin Duniya da ke yaƙi da miyagun ƙwayoyi ta gudanar a shekarar 2018, wanda ya nuna cewa mutane miliyan 14.3 masu shekaru tsakanin 15 zuwa 64 ke amfani da kayan maye. Shugaban ya ce yankin arewa maso yammacin Najeriya da ya haɗa da jihohin Kaduna, Katsina, Kano, Jigawa, Kebbi, Zamfara da Sokoto su ne wannan matsalar ta fi shafa. Buba Marwa na wannan bayanin ne yayin ƙaddamar da yaƙin wayar da kan al'umma kan illolin shan miyagun ƙwayoyi a yankin arewa maso yamma da aka gudanar a Kaduna, kamar yadda jaridar The Guardian ta rawaito. Shirin wayar da kan ya samu goyon bayan kakakin Majalisar Wakilai tare da haɗin gwiwar Hukumar Kula da Wayar da Kan Jama'a ta ƙasa NOA da kuma Hukumar NDLEA. Marwa ya ce hukumar NDLEA ta kafa cibiyoyi 30 a faɗin ƙasar domin bayar da shawara da kuma sauya halayen masu shan ƙwayoyi. Shugaban hukumar NDLEA ya jaddada buƙatar haɗin gwiwa tsakanin gwamnatocin jihohi, 'yan majalisa, shugabannin ƙananan hukumomi da masu zaman kansu domin nemo mafita mai ɗorewa don yaƙi da matsalar sha da fataucin miyagun ƙwayoyi. DW Hausa, Yohanasu MD Ibrahim.
DW Hausa, Hausa, Hausa.